Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da New Science School cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan nuna mana thermometer, sannan kuma in nuna mana yadda ake gwaji ko kuma yadda ake gane me aka gwada ta amfani da wannan thermometer. So in aka tambaya menene thermometer, an san shi ne abun gwajin zafi ko sanyi. Ko kuma in ce kawai wannan abun da kake gani shine thermometer. Farko muna buƙatar mu san menene zafi. Idan aka ce zafi, ana nufin kamar rashin sanyi shine zafi. Idan aka ce sanyi kuma, ana nufin rashin zafi. Za mu yi bayanin wannan a darussa masu zuwa da suka shafi a wannan me ake temperature a physics. Amma yau zan nuna mana practical yadda ake amfani da shi thermometer. Shi wannan thermometer, kamar yadda muke gani, ana amfani da shi a physics, chemistry da kuma biology. Kai, a ce duk wasu abubuwan da aka ce science ana so a gwada zafi, to ana amfani ne da thermometer. Don haka yana da kyau mu san cewa idan aka ce thermometer ko kuma idan muka ce temperature, ma'ana zafi, ana nufin abu ne wanda ake gane zafi ko sanyin abu da shi. Kamar misali, idan ana sanyi sai mu ce temperature yana nan kaɗan ko kuma yana ƙasa. Idan kuma ana zafi sai mu ce temperature na da yawa. To idan muka dubi thermometer nan, tunda muka ce da shi ake auna zafi ko sanyi, idan a gwajin thermometer ka zo kana wurin da nan da muke gani nan zero, wannan wurin zero ne. So idan kana zero, sanyi ne ake ciki, sanyin kuma ya kai ruwa zai zama ƙanƙara. Kamar misali in ka ciro ƙanƙara daga, idan ko sanyi ya gaza ko kuma aka yi zafi sosai, ya haura, ya haura, ya haura, ya zo zuwa 100 a nan, to in ruwa na wurin, ruwan zai riƙa tafasa. To idan kana so ka gane ya ne 100 degrees Celsius yake, kawai ka kwatanta zafin ruwa mai tafasa. Idan ko kana so ka gane 0 degrees Celsius, sai ka zo nan inda ruwa yana matsayin ƙanƙara. Idan muka kwatance da haka, za ka gane cewa ashe daga ka bar 0 ka zo 10, ka zo 20, ka san ruwa yanzu ya bar ƙanƙara tun da zafin na ƙaruwa. Idan ya zo 50, ana tsaka tsakiya, ba ana tsakiyan, ma'ana ka baro ƙanƙara da rabi kuma saura maka rabi ka iso lokacin da ruwa ke tafasa. Za ka yi kwatantawa sai ka ce a ruwa mai ɗumi ko kuma mai ɗan zafi. To wannan lambobi da muke gani, muna ganin ga 1, 2, 3, 4 har zuwa 100 a nan. Wannan namba ɗayan nan yana matsayin 10, 20, ta rubuta su ta gefen nan dalili da wurin ba isa zai yi ba mai kyau, ko kuma in ce ba isasshen wuri ba ne. Shi yasa muna da 0 nan, 0, 1 ga 0 shi, tunda 1 da 0 shine ya zama 10. Sai nan muna da 2 da 0, 20, to nan 30, haka haka dai har aka zo zuwa 100 nan sai aka rubuta duka ta gefe ɗaya. To yanzu da mun ɗan san a yadda thermometer yake, za mu nuna muku yadda za a yi gwaji. Kafin mu kai ga yadda lokacin da ake yin gwaji, wannan yanka-yanka da muke gani, ma'ana za mu fara daga zero. Idan muka duba kusa za mu ga cewa ga zero, sai a ce a wannan layi nan, ko in ce yanka-yankan nan, nan muna zero, nan 0 degree Celsius kenan, ma'ana ruwa na ƙanƙara. Daga an zo nan ana 1 degree Celsius, 2 degree Celsius, 3, 4, 5, kana da 6, 7, 8, 9, 10.
Shine mun zo inda muna 10 degrees Celsius. Wannan yanka babba